Tsawon kwanakin al'adar mai juna biyu wanda ke al'ada in ciki ya kai wata 6, to shine abin nan 20, kwana 20. Kaga bambanci ne da wancan ko can 18. In ya kai wata 6 sai ya fara kwana 2. Mafi a kwana 5 kai. Mafi yawan kwanakin al'adar mai ciki in ya kai wata 6 kwanaki 20 ne. Wa nahwiha da makamantansu kwana 3 shine na haura sai ka kara kaga 23. Can 18 nan kuma 23. Kun gane abin ku? To wannan mun ji mai al'ada ga ijtihadin fuqaha, abin nan kai mai juna biyu. Wannan sai ya nuna maka cewa mai juna biyu tana al'ada. Duk da abin da an ka saba yau da gobe mafi yawa in mace na da juna biyu ba ta al'ada. To ana samun waɗanda suke yin al'ada suna da juna biyu. Illa inda suke ittifaki gaba ɗaya mata ga rashin yin haila shine lokacin da sun ka samu ciki wata na farko. Wannan watan farko da mace ta samu juna biyu ko wace ta ba ta al'ada. Na ake gane man ta samu juna biyu. To da an zala wata da watan ya wuce wata na biyu tana iya al'ada. Wata na uku, to kaga wanda ta yi a wata na biyu ciki na wata biyu tana nan yadda take da ba matsala. Amma da ta kai ya kai wata 3 to ga ƙarin da aka samu. Ana na har wata 4 har wata 5, in ya kai wata 6 shi ma ga ƙarin da ake samu. Mun gane abin sosai da masu al'ada, wanda masu al'ada ma wasu da sun samu juna biyu ba su sake al'ada sai sun haihu. Jini sai dai na biki. To kaga su shikenan ba su cikin wannan lissafi. Sai wanda suke su suna yin al'ada. Allah ya dakatar da. To wa'annan kwanaki da malamin ba su su ma ijtihadi ne, ƙoƙari ne na fuqaha, ba nafsi ba ne, ba Allah ya faɗi haka ba, ba manzon shi ya faɗa. Ijtihadi ne ga abin da aka lura da shi yau da gobe. Haka suke yi, ana lura da abin da yau da gobe ta nuna. Wani abu za ga babu a Qur'ani babu a hadisi, amma kuma ɗabi'atan abin nami yana faruwa, to baka kauce mai. Zaka kula da abubuwa inda ake da nasosa, kuma zaka kula da abubuwan da su kuma haka Allah ya ɗabi'antar da rayuwar mutane akan yin kaza da kaza, sai a ce okay kaza kaza ne. To lokaci haka malaman suke yi, sai su lura da iyalansu ma mata da kuma sauran mata malamai a bincike su, kuma dattijawa iyaye da kakanni, sai a rinka tambayar su wai in kaza kaza menene aka saba tsakankanin ku mata da bace a ina da jikan mallan, ai kaza kaza ne, kaza kaza ne, kaza kaza ne, kaza kaza ne suke abin. Kana ai tambayar mace uku da dattijai uku masu natsuwa da hankali da ilimi, kuma su yi ma bayani cewa ga abin da Allah bai wadi ba Annabi bai wadi ba, amma dai mata mun gani ba ɗaya ba biyu ba uku ba, Allah jikan malam ga yadda lamarin suke tafiya game da kaza. To sai ka tashi cikin lissafi. Dan ba shi ba za ka zo kana tabbiyar kaza kaza kana ta magana sai su ji duk ka sassabe abubuwan da su mata sun san suna faruwa da su, amma ka ce babu don baka gani ba, Allah bai ce ba, Allah ce ba, sai ka kore. Sai ce ka ina ba za karatun malam bai ba, ya aka yi abin da ka kawai su sun san ba haka ba ne, suna yin akasi ne. To irin wannan ne malamai suke yi. To wannan ishihadi baka kora baka cewa a ai ba a kaza ba a kaza, shikenan. In kuma aka saba ma yadda ya faɗa fa ni'ima. Me ya formular riko ga jinin al'ada? Launi ne, wari ne, ko kace karni ko kasni, da abin da mace ke ji kamin jinin al'ada ta ya zo ya ta saba. Sannan in tana al'adar akwai wani yanayi da take ji ta samu canji sanda ba ta al'ada, ta riƙe ka riƙe mata kai miji, ta riƙe ki riƙe mata ke uwa sanda tana gida kenan, ko kai uba in uwa tana da mantasala. Wasu iyaye mata su ma samu yadda ya kamata su zauna da ɗiyansu. In an bi ta tasu to yarinya ta maka nan za ta tashi rikici, to kaga uba sai ka shigo, ko babban wa cikin gida ya shiga ciki, ko babban yaya mace ta shiga ciki. To in mace ta zo gidanka to kai za ka rinka kana lura da ita, kana tambayar ta yanayinta, kana kula, kana kirdadon abin da an rubuce ilmance da ɗabi'a ta kaza, kana kula ta ce kaza ce a kaza zaki ai kaza kaza ne ce, to ba mai al'ada ce mana kaza ce launin jinin ki ya canza, ce kanne ya canza ce ta washi ba ne, a wancan ba nasi ba ne, al'ada ce ta gaba kawai shike. To balle dada in bata kai kwanakin ba, don mace ta saba sati guda, shi ko kullum wajen shekara 10 sati guda take yi tana jinin al'ada. To wani wata sai jini ya zo ba kai sati guda ba, kwana 3 sai ya ɗauke. To nan ma ba a cewa ta yi zaune ba ta sallah ba a komai sai ta cika sati guda. A al'ada ta ko to yanzu bana ta saba.
Shikenan, kwana 3 ta yi jini ya ɗauki, bai zo ba kuma ba laɓewa ya ba, sai mace ta yi wanka. Ba ta cewa ai Allah jikan malam ne shekara 10 na saba yi, na saba shekara 10, na saba tsawon shekara 10 sati guda nake jini na zo, sai ga shoka shekara ta 11 watan farko jini na yi kwana 3 ya ɗauke, sai ce to ki yi wanka kawai, ki yi wanka. In kin yi bincike irin wanda shari'a ta tabbatar mata suna yi su gano jini laɓewa ya ko ya ɗauke. Abu na farko, akwai sanya auduga a inda jinin al'ada ke fito.